Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna malam barka da zuwa da dukkan wanda aka gayyace su, mahalarta gaba ɗaya. A gurguje za mu miƙa malam mic ya fara gabatar mana da abin da ya zo mana da shi alkhairi.
Ya zauna haka? Ba ta na riƙe ba? الحمد لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من قلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن كل ملوك الأرض والأمراء عبيد لله لا يملكون شبرا لولا أن مالك الملوك أملكهم. وكل أغنياء الأرض فقراء عند الله لا يجدوا ما يأكلون ويشربون لولا أن أطعمهم الله وسقاهم. وكل أقوياء الأرض ضعفاء عند الله لا يتحركون، حركاتهم وسكناتهم تتحرك بحول الله وقدرته. الملك من ولاه، والغني من أغناه، والقوي من قواه، والحي من أحياه، وكلهم يفنى ويبقى الله تعالى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya haɗa mu a wannan makaranta mai tarin albarka a kuma wannan anguwa. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Muna kuma gode ma 'yan uwa waɗanda suke ƙoƙarin haskaka 'yan uwan ɗalibai da hasken tauhidi, waɗanda suke ƙoƙarin su ga an samu yaran al'umma su tashi ƙarƙashin hasken Alkur'ani da hadisi bisa ga fahimtar magabatan ƙwarai. Muna kara gode ma irin waɗannan al'umma masu ƙoƙarin gina lahiransu a nan duniya. Lalle kuwa ni'ima ce ta Allah babba idan ka tsinci kanka a ƙarƙashin irin waɗannan mutanen. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma taken wannan muhadara shine tauhidi, ingantacciyar aƙida. Tauhidi, ingantacciyar aƙida ala fahmi salafil umma fi daw'il kitabi was sunna. Kadaita Allah shine tauhidi, kadaita annabi shine tauhidi. Kadaita Allah na ce kuma kadaita annabi. Da yawa muna samun tawaya wajen fassarar tauhidi. Da yawa mun makance ko kuma in ce mun jahilci fassarar tauhidi. Da yawa, da yawa, da yawa. Kadan ne za ka samu wanda inda za ka tambaye shi me fassarar kalmar shahada, da zai ce da kai shine babu abin bauta da gaske sai Allah, a nan zai takaita. Wannan fassara ce tauyayyar fassara, gurguwar fassara ce.
Kadaita Allah da bauta rabi ne, akwai rabin sai ka cikita kafin ya zama a cike yake. Ai Allah bai ce ba kadaita shi da bauta shine tauhidi, ko kuwa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam bai ce ba kadaita annabi shine kalmar shahada. Cewa yayi buniyal islamu ala khamsin. Farko me aka ce? Shahadatu an la ilaha illallah. Ya saya jumlan ta kare, an gama magana. Akwai wani jumla gaba, menene? Wa anna muhammadar rasul. Wannan in baka cike ta wannan ba, baka samu tauhidi ba. Amma da yawa ana takaita a juz'i ta farko, ana ƙyale juz'i ta ƙarshe, don akwai barna a juz'i ta ƙarshe ɗin nan. Ba a samu waɗanda za su tauye hakkin Allah cikin bauta da yawa kamar yadda ake samun wayanda suke tauke hakkin annabi cikin sako. Shi ko aka ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, nan ne tauhidin ya zauna. Ba za ka bauta ma kowa ba. Ka yi makin ɗin kalmar kowa, kalmar shahadatu a zuci da gaban gaba da har harce, ka yadda ba wanda za ka bauta ma sai wanda ya halicce ka. Wannan shine ma'anar shahadatu an la ilaha illallah. Kuma menene bauta? Dukkan abun da ya anshi sunan bauta, dukkan abun da ya amshi sunan bauta, to ba wani mahalokin da za yi wa. Sannan bai takaita ba juzu'i, akwai juzu'i ta gaba. Wa anna muhammadan rasulullah, na shaida a zuciyata, na shaida a harcena, na shaida a gabbaina, ba wanda zai koya mun yanda za a bauta ma Allah sai annabi. Wannan shine ma'ana wa anna muhammadar rasulullah. Ba wai wa na shaida Muhammad dai manzon Allah ne. A to in maka bari haka, me ma'anan manzon? Ma'aiki ne. Ba yadda zai mutum ya zama dan aike sai an samu abu uku: wa ya aika, me aka aiko, da me. Shi manzo ne, an aiko shi, to wa ya aiko shi? Ai dai dan aike kaka wanda ya aikin, ai dole a samu wanda ya yi aikin. Wa ya yi aikin? Allah. To me aka aiko? Ayin ba samu abun da aka aiko bai zama ba ma'aiki. Me aka aiko? Alkitabu was sunna, in ji Qur'ani. Qur'ani ne ya faɗa abun da aka aiko, Qur'ani da hadisi ingantacciya. Kaga a nan ake samu gurguwar tauhidi. To shine yanzu za mu tike wannan haske ta jumlar ƙarshe, mu ga yadda tauhidinmu yake a mizanin Qur'ani da hadisi. Kowa ya sani Ƙur'ani dai shine rayuwa a nan duniya kafin malahira. Tauhidi shine rayuwa a nan duniya kafin malahira. Idan ba ka da tauhidi ingantacciya, Ƙur'ani ya ce kai matacce ne. Idan ba ka da tataccen tauhidi a ma'aunin Ƙur'ani, kai gawa ne kafin ka mutu. Allah ya ce, Kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl. Mahallu shahid shine wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy. Malaman tafsiri suka ce daga tafsiri wannan jumla shine fitar da matacce, tukhrijul hayya minal mayyit, kana cire musulmi a jikin kafiri, kafiri zai haifi musulmi. Wa tukhrijul mayyita minal hayy, Allah ne mai ikon da musulmi zai haifi kafiri. Musulmi ne fa ɗansa ya zama kafiri, shine ma'anan tukhrijul mayyita minal hayy. Kaga a wannan fassarar zaka gane cewa alhayyu mai tauhidi, almayyitu wanda bai da tauhidi, mushriki kenan.
Kaga matacce ne kafin ma mutuwarsa. A wata aya Allah ya ce, awa man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Awa man kana maitan. Kaga anan Allah ya kira kafiri da matacce, Allah ya kira wanda mushriki ne da matacce, Allah ya kira wanda bai da tauhidi da matacce. Allah ne ya rarrada masa wannan sunan, kai ka goge baka isa ba. Allah ne wanda ya halicce shi, shi ya kira shi da matacce ne, gawa ne. Awa man kana maitan fa ahyaynahu, wanda da yake matacce ne muka rayar da shi, waja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske ta addinin musulunci, yamshi bihi fin nasi, ai yana rayuwa na cikin mutane, kaman masaluhu fi zulumati, kamar misalin wannan shine wanda yake cikin mushriki, wanda yake cikin shirka, yake cikin duhun shirka, laysa bi kharijin minha, bai da mafita matukunna. Zaka kwatanta wancan da wannan, kana ga hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun? Kana ga mai tauhidi wanda ya san wane ne Allah, wanda ya san wa yake bauta, da wanda bai ma san wane ne Allah ba, da wanda bai san wa zai bauta wa, suna iya daidai? Za su zo daidai? Gawa wanda ya rasu an ɗauke shi a makara an binne shi a rami, da wanda ke tafiya da kafansa, sa zuwa daidai? Ba za su zo daidai ba. Shi ne misalin wanda ya san Allah. Misali mota ne fa. Yanzu misali mota, direban da bai taba jan mota ba ce hau ka ja mutane, me zai faru? Za ji lafiya? Alkuran sai ya mutu. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka yadda da Allah shi kadai ne, kuka yadda da annabi shine kadai kawai mai kawo sako daga Allah, istajibu lillahi walir rasuli, ku yi gaggawan ansa wa Allah kira, ku yi gaggawan ansa ma'aiki kira, iza da'akum lima yuhyikum, a duk sanda suka kiraye ku cikin abu da zai kara muku rayuwa cikin rayuwarku. To anan zaka gane menene zai kara maka rayuwa cikin rayuwa. Shari'ar Allah, littafin Allah, saƙon Allah, maganar annabin Allah shine mai kara maka rayuwa cikin rayuwa. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Allah ya ce ba yadda za a yi rayayyu da matattu su dawo daidai. Hafiz ibn Ahmad ibn Ali alaihi rahmatullah yake cewa ma arsalallahu ar-rusul wa anzala al-kutub illa bin nizarati 'ani shirki wa da'wati ila at-tauhid. Allah bai taba aiko da manzanni ba, bai kuma saukar da littattafai ba, illa bin nizarati 'ani shirk, kawai dai face an aiko da manzanni ne, an kuma saukar da littattafai ne a sama don gargaɗi ga barin shirka, a ja kunne mutane su guji shirka, wa da'awati ila tauhid, sannan kuma a kira mutane su suna kadaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin bauta. Wannan shine assignment na manzanni daga mutane da mala'iku. Malam ya ce, wa ma halakatil umamul gabira, wadancan al'ummu da suka gabata ba a hallaka su ba, wa uiddat lahumun niranu fil akhirah, ba a yi musu tanadin wuta ba a lahira, illa bishirk, sai dalilin shirka ne yasa aka yi musu haka, wal iba'i anit tauhid, ko kuma gudunsu ga shirka shi yasa aka yi musu tanadin wuta a lahira. Wala naja ar-rusul, haka manzanni kuma ba samu kuɓuta ba, wa atba'uhum, da mabiyansu, min khizi dunya wa azabil akhirah, cikin kuncin duniya da azaban lahira, illa bil tizami tauhid, sai cikin makalkalewansu ga kadaita Allah ne suka samu kuɓuta. Yadda suka makale ma tauhidi shine zama sababin kubutansu. Wal bara'ati min ash-shirk, Barranta su ga shirka shine ya zama dalilin kubutansu. Fama halaka qaumu Nuhin bitufan, Allah bai halaka mutanen Annabi Nuhu ba da ruwan tufana. Wala Adun birrihil azim, Allah bai halaka mutanen Ada, Annabi Hud ba da wannan iska mai girma. Wala Samud bisayha, Allah bai hallaka mutanen Annabi Saleh ba, Samudawa kenan, da wannan sawa. Wala ahlu Madyan bi azabi yawmin dhullah illa bishirk. Haka mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Madiyana, waɗannan gaba ɗaya babu abun da ya sa Allah ya hallaka su face shirkan da suka yi wa Allah shine sababi. Shirkan da suka yi wa Allah shine sababin halakansu. Wa haka za al'ummu min ba'dihim bi anwa'il azab. Haka nan sauran al'ummu daga bayansu Allah ya hallaka su da iri nau'ukan azaba. Me dalili? Shirk, shirka. Walam yakhruj usatul muwahhidin min an-nar fil akhirah. Haka nan kuma wa daga wannan al'umma wanda suka saba ma Allah subhanahu wataala amma ba su shirka ba, ba abun da zai samar da su daga cikin wuta a lahira illa bit tauhid. Face kawai akwai imani tauhidi a zuciyar, shine dalilin fitan su a wuta. Waɗancan sun dawama an hallaka su dalilin shirka, waɗannan sun samu kuɓuta dalilin tauhidi. Walam yukhallad ghayruhum fiha abadan mu'abbada illa bishirk. Wannan yayi magana cikin Ma'arijul Kabul, juz'i ta 2, shafi ta 486. To idan za mu duba wannan kalma, Allah yana fushi idan aka nema masa abokin tarayya. Allah yana fusata idan aka nuna ba shi kadai ba ne abin bauta. Allah yana fusata idan aka karɓi hakkinsa aka ba ma wani halitta. Allah yana fusata. Allah ya ce takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu haddan limaza an da'u lir-rahmani waladan. Cewa ma kai Allah na da, ba fa wai shi ba Allah ba ne ba fa, ba fa wai akwai wani abun bauta tare da shi ba fa, a cewa kai Allah yana da da. Fadin wannan maganan Allah ya ce sama da kanta ta yi fushi, sama ta yi fushi, kasa ta yi fushi, duwatsu sun yi fushi. Me yasa aka ce Allah yana da da? To yanzu ba ma Allah yana da da kadai ba, hakkin ma gaba ɗaya bil kulliya an karɓa a gurin Allah an ba ma wani daban. Amma mu hakan bai dame mu ba. Ibn al-Qayyim yake faɗa alaihi rahmatullah, ya ce naqulu qawlan kulliyan, za mu sake magana mu ce inna kulla ayatin fil Qur'ani, kowace aya a Qur'ani, fa hiya mutadamminatun lit-tauhidi, tana goye da ma'anar tauhidi. Kowace aya a Qur'ani shahidatun bihi, ko ka sami wannan aya tana ba wa tauhidi shaida, da'iyatun ilaihi, ko ka samu ayar tana kira zuwa ga tauhidi. Fa innal qur'ana imma khabarun anillahi wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi fa huwa tauhid, fa huwa tauhid. Ko ka samu aya tana ba da labari game da Allah, ko sunayen Allah, ko sifofin Allah, ko ayyukan Allah, wannan shi kira da at-tauhidul ilmiyul khabari, at-tauhidul ilmiyul khabari. Wa imma da'watun ila ibadati, ko kuma ayan tana kira zuwa bauta Allah, kadaita Allah wahdahu, shi kadai tilo, la sharika lahu, kar a tarayya Allah da komai. Wa khal'u kulli ma yu'badu min duni, dukkan abun da ake bauta a duniya ba Allah ba, a bata red card, a sallame ta kwata-kwata a rayuwa. Fa huwa tauhidul iradiyyu talabi, wannan ita ake kira tauhidul iradiyyu talabi. Wa imma amrun aw nahyun wa ilzamun bi ta'atihi fi nahyihi aw fi amrihi wa nahyihi, fa hiya huququ tauhidi wa mukammilatuhu. Waɗannan su ne hakkokin tauhidi. Kowace aya in ka samu da wannan ma'anar, ita take kara haskaka ayar da take magana akan tauhidi. Wa in ma ko ka samu ayar khabarun an karamatillah, ko ka samu tana baka labarin yadda Allah ya karamci, Li ahli tauhidihi, ga waɗanda suka kadaita Allah cikin bauta, wa ta'atihi, suka bibiyi Allah cikin umarni da nahyi, wa ma fa'ala bihim fid dunya, da kuma abun da Allah ya musu a nan duniya, wa ma yukrimuhum bihi fil akhirah, da kuma abun da Allah zai karrama su da shi a lahira. Wa huwa jaza'u tauhidihi, shine sakamakon tauhidin da mutumin yayi a nan duniya. Wa imma khabarun an ahli shirki, kuka samu ayan tana magana akan labari ne wanda suka yi shirka a zamanin da, me Allah ya yi da su. Wa ma fa'ala bihim fid dunya minan nakal, a nan duniya me Allah ya musu na kamunga. Wa ma yahillu bihim fil uquba min al azab, sannan me Allah ya halarta musu, ya yi musu garantin na cewa za su sutar da shi a lahira na azaba. Take magana kowace aya a Qur'ani. Wa huwa khabarun amma kharaja an hukmi tauhid. Yace fal Qur'anu kulluhu fi tauhid wa huquqihi wa jazaihi wa fi sha'ni shirk wa ahlihi wa jazaihim. Falhamdulillahi tauhidun, rabbil alamin tauhidun, arrahmanir rahim tauhidun, maliki yawmiddin tauhidun, iyyaka na'budu tauhidun, wa iyyaka nasta'in tauhidun, ihdina as-siratal mustaqim aidan tauhidun, mutadamminun لسؤال الهداية إلى طريق أهل التوحيد الذين أنعم الله عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين فارقوا التوحيد. ولذلك شهد الله لنفسه بهذا التوحيد، وشهد له به ملائكته وأنبياؤه ورسله. قال: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام. Kaga kowace aya a Qur'ani tana magana kan kadaita Allah subhanahu wataala ne. Idan ka ce alhamdulillahi, ka gode ma Allah shi kadai, ka kadaita cikin godiya. Idan ka ce ar-rahman rabbil alamin, ka kadaita Allah cikin halitta da komai. Ar-rahmanir rahim, kadaita wani ga Allah. Maliki yawmiddin, kadaita wani ga Allah. Shi yasa wani magabaci ya ce, me yasa ka kayyade da yawmiddin? Maliki yawmiddin. A nan duniya wane sarkin sarakuna? A nan duniya wane ne sarkin sarakuna? Allah. Wane ne mamallakin duniya? Allah. Wane ne mamallakin komai? Allah. Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hatta ta'lamu lahu samia. Amma sai ka kare ta da cewa maliki yawmiddin, sarkin ranar kiyama, ranar sakamako. Ko da yanzu shine sarki, amma an takaita wancan ranan don wancan ranan tafi wannan ranan girma. Ai ko da ba haushe cewa ya babban rana, mana ranar kiyama shine babban rana. To idan har sarki na wancan babban rana, to ina ga ƙaramin ranan? Min babi aula ko? Kaga wannan duk muna magana akan nukta kada ta Allah cikin bauta ne. Ba mu zo maka kada ta annabi cikin sako, nan ne tabargazan abun zai faru. A kada ta Allah cikin bauta, Ibnul Qayyim yake fada alaihi rahmatullah, al-islamu dinu ahli samawat. Al-islamu dinu ahli samawat. Musulunci, addinin musulunci shine addinin 'yan sama gaba ɗaya. Ba wani addini a sama face musulunci ne kawai. Sai kuma ya ce wa dinu ahli tauhidi min ahli al-ard. Sannan kuma a nan kasa shine addinin waɗanda suka kadaita Allah cikin bauta, waɗanda suka ɗauki kama da mala'iku cikin bauta. Sai malam ya ce, la yaqbalu Allahu min ahadin dinan siwahu. Ba wanda zai bauta ma Allah, Allah ya karɓi bautansa koma bayan musulunci. Babu. Mala ya ce fa'adiyanu ahalil ardi sittatun. Idan ka gana bauta a duniya guda shida ne. Ka sani ko ka sani, duk duniya bauta guda shida ne.
Yace wahidun lirrahman, cikin guda shida guda ɗaya ne na Allah subhanahu wa ta'ala, shine ibadar tauhidi. Yace wa khamsatun, guda biyar da ya rage, lishaitan, na shaidan ne. Duk bautan da ba tauhidi ba, wallahi bautan shaidan ne. Wannan Qur'ani ne ya faɗa, bautan shaidan ne. Mala ya ce fadinur rahman, addinin Allah shine huwal islam. Wallati li shaitan, guda biyar na shaidan su ne al-yahudiyya wal nasraniyya wal majusiyya was sabi'a wa dinul mushrikina. Waɗannan bauta guda biyar, duk inda kaga ana bauta, wallahi ko an canza masa suna bai fita wannan guda biyar. Ko kiristanci ne, ko yahudanci ne, ko majusanci ne, ko masu bautan tauraro da wuta da sauransu, ko kuma mushrikanci ne kawai, dunkule ta gaba ɗaya kawai. Ko da an ƙawata da wani ado, a to dama haka Allah ya faɗa. Shi ko dama wanda ya kirkiro abu, a zai ce maka kirkira ya ne? Jama'a, wannan bautan ni na kirkira, zai faɗa haka? Ba zai faɗa haka ba. Allah ya ce ba zai faɗi haka ba. Allah ya ce zai zo maka da ado ne. Duk wanda ya kirkiri bauta zai ado, zai adata ta, ya ƙawata ta da wani abu daban, ya zama zukhrufal qawli gururan. Wannan magana ne Ibn Qayyim, duba littafin Madarijus Salikin na juzu'i ta 3, shafi ta 442. Har yanzu muna inuwar cewa kada ya ta Allah cikin bauta ne kafin mu zo kada ta annabi cikin sako. Ibn al-Qayyim yake faɗa alaihi rahmatullah. Allah ya ce ka leka Qur'ani ka kalla. Allah bai halarci sama ba kawai don tauhidi ne. Allah bai halarci sama ba, ya halarci sama ne don tauhidi. Allah bai halarci kasa ba, ya halicci kasa ne don tauhidi. Dukkan abun da aka halitta a nan doron kasa an halicce shi ne don tauhidi, har ku mutane. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Kaga dalilin halittan da aka yi ka aka kawo ka duniya shine ka kadaita Allah kadai kawai. Ibnu Abbas ya ce liyuwahhiduni, a ɗauke ni ni ne kadai kawai tilo abun bauta. Allah ya haramta aljanna ga wanda yake tarayya da Allah cikin bauta. Haramun ne ya shiga aljanna, wa rabbil Ka'aba. Allah ya haramta haramun ga dukkan mushriki. An haramta aljanna. Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah a cikin Fathul Bari juz'i ta 9 shafi ta 50 da yake cewa awwalu ma nazala min al-Qur'ani ad-du'a ila at-tauhid, falamma tuma'annat an-nufus ala zalika unzilat al-ahkam. Farko abunda Qur'ani ya zo da shi shine tauhidi, kada ta Allah. Babu bambanci tsakanin tauhidin annabi da mabiyar annabin. Ba bambanci wajen kadaita Allah na annabi da mabiyansa. Amma a gurin wadansu akwai bambanci. A ƙur'anance ba bambanci, a hadisance ba bambanci. Tauhidin da annabin ya iya shi ya koyar. Allahumma sai dai mizan ne wajen imani zai bambanta wajen aiki da mahangar wannan tauhidin. Amma dai tauhidi na kowa guda ɗaya ne. Allah ya ce walakad ba'athna fi kulli ummatin rasulan Me suke faɗa? Ani ibudullaha wajtanibu tagut. Shine bautan, shine tauhidin. Assignment din annabawa kacankat, Qur'ani yake suna gaya ma mutanensu ani ibudullaha, ku kadaita Allah da bauta. Kowane annabi saƙon da ya zo shi kenan, a kadaita Allah da bauta, bai kare ba. Wajtanibu tagut, dukkan abun da ba Allah ba kuma ake bautansa, ku sallame su a rayuwarku ta addini. Wannan shine saƙon kowane annabi, inji Qur'ani. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam da zai aiki Mu'azu ibn Jabal zuwa ga Yaman, ya ce innaka tati qauman min ahli kitabin falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi madha? Shahadu an la ilaha illallah. A wata riwaya la yuwahhidullah ta'ala. Kaga wannan aya da wannan hadisi sun dawo ɗaya. Har almajiran annabi ma farkon saƙon da suke isarwa shine a kadaita Allah da bauta, ba bambanci nasu da na wani waliyan. Allah nawa? Ina tambaya, Allah nawa ne? Ban ji mai kyau ba. Wannan ba islamiyya ba ne? A ba an sanda zai girgiza wannan kwanon. Allah nawa? Anan ba dan bida kenan. Wallahi Allah ne guda ɗaya ne tilo fal. Kul huwallahu, kul huwallahu wahid ne ko ahad? Me wahid? Me ahad? Kul huwallahu a wahid dai. Ana so a nuna maka cewa ba fa Allahun wahid ba ne. A nan a wajen ba da ansa don wannan aya, kul ka gaya musu mujiban ne, kana mai ba da jawabi ne. Don kul a Qur'ani kwanaki mun fada akwai salo ne na yadda yake zuwa siyakin daban-daban ne. Wannan na kul huwa Allahu ahad na mujiban, ansa nabi zai bayar, to baya bukatan wahid. Kar ka ce kul huwa Allahu ahad, gaya musu Allah guda ɗaya ne. A'a, Allah tilolon ne, tilo guda. In ka ce guda ɗaya, kara tilo a gaban, kwallin kwal ka kara a kai, ka ce guda ɗaya kwallin kwal shine ahad. Wallahi ni ina ga takaici, ina ganin ƙarancin hankali ma gurin wanda yake karɓan hakkin Allah ya bawa wani mutum daban. Ina ma zai iya? Allah subhanahu wa ta'ala duk abun da ya kira kanshi da shi, shi tilo ne. Duk labarin da ya bayar game da kanshi tilo ne. Idan aka ce maka Allah yana ji, kar kana kwatanta jin Allah da naka, baka da tauhidi. Idan aka ce maka Allah yana gani, kar ka misalta ganin Allah da naka, baka da mahankali. Kar a ce maka Allah yana da hannu, ka misalta da naka, baka da tauhidi. Kar a ce maka Allah yana da abu kaza a Qur'ana, ka ce kamar nawa ne, baka da tauhidi. Ka yarda yana da shi, amma nashi daban ne. Yanzu akwai aljani a duniya? Akwai aljani? Yana da hannu? Yana da hannu? Ya yake hannu? To, ka yadda akwai aljani, ka yadda akwai hannu, ka yadda akwai kafa, ka yadda yana ji, ka yadda yana magana, amma baka ce wa irin nakan ne. Balle Allahn aljani, kana kwatanta da naka? Tauhidin kada ta Allah kenan cikin bauta. Wani magabaci yake cewa, ya kai wanda kake rayuwa a doron kasa, yake ka sani yadda Allah ya san ka, ya san saman da kake rayuwa a kasanta. Yadda Allah ya san ka, ya fi sama da kasan da kake takawa kana tafiya a kai.
Yadda Allah ya san ka, ya san kwanakin da kake rayuwa ciki sama da hakan ya san ka. Yadda Allah ya san ka, sanin ma ya fi fatar jikinka saninka. Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da yawa daga cikin mu mun makance ma kalmar nan da na faɗa, kalimatu shahada. Muna furtawa, wani yana furta kalmar shahada, amma halinsa zai nuna wannan kalmar bai yarda da ita ba. Wani yana furta kalmar shahada, ya yi wani aikin da yake warware wannan kalmar shahada, amma kuma kila ya sani, kila ya jahilci hakan. Mutum ne zai karbi hakkin Allah, ka ce wa ya halarci sama, ya ce wali. Wa ya halarci kasa? Allah. Bai taba ba yana magana da harshen Allah ya ce ni na halarci, balle wani mun sai dai da Allah ya ce sai labari. Amma haka kawai mutum yana magana ya ce wai shi ya halarci saman nan nawa ne, kasan nan nawa ne, halittun nan nawa ne, kuma mu ce eh su wali kenan. Allah cewa ya saman nashi ne, Allah cewa ya kasa nashi. Kai, in ma da a ce akwai wani abin bauta, ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Inda a ce a saman akwai wani Allah wanda ba shi halarci ba, wanda muke bauta ba, da akwai wani Allah daban da ake bauta a sama ko a kasa, to Allah ya ce da an yi barna gurin. Yau dutin Allah sama ne, to Allah kasa ya ce to ni yau ba dutin nawa ba ne. Allah sama ya ce ni zan sauka da ruwa, Allah kasa ya ce to ni yau bana bukatan ruwa. Da zan yi fada ko ba haka ne ba? Idan Allah sama yana bukatan a waye gari yau, to Allah kasa ya ce ni bana bukatan a waye gari yau. Da an yi barna. Law kana fihi ma'aliha illa Allah da fasadata. Amma ka taba ji wani yana da'awan sama nan nashi in ba daga yan bidan nan ba? Malam fa mutum yana cewa sama nan nashi ne. Wallahi sama, duba Jawahirul Ma'ani, juzuyi na 2, babi ta 5, fasali ta 3, shafi 170 cuf cuf. Wa rabbil ka'aba ya ce as-sama'u sama'i wal ardu ardi. Sama nawa ne, kasa nawa ne. Ina da shan mota ta yanzu na kan kuma bukatar na ɗauko ta in bude gurin in yi karanta, ga tana a ajiye a mota ta. As-sama'u sama'i, hadda kasan a larabci as-sama ism ne ba, sama'i ism mudaf ne. Duk inda kaga a larabci an adabta ismi ga wani aka ce ism mudaf ne, to an gama komai. Sama'i dukkan saman nawa ne, al-ardu ardi, kasan nan cub duka nawa ne. Ban gane ba wannan. In kai magana ka baka gane maganan waliyai, na gane. Qur'ani maganan waye? Amma na gane ai. Hadisi maganan waye? Waliyin waliyai kenan, shi ma na gane. Amma wancan mai saboda gane ba. A littafin Bugiyatul Mustafid, dama juzuyi guda ɗaya ne tak, shafi 313, ba na mantawa insha Allah. A wannan shafin aka kai a hara cikin Insanul Kamil akwai na Jili a ciki, akwai shi ma juzuyi na ɗaya, shafi 40 da wani abu ne, bana tunawa shi, akwai a ciki. Aka tambayi wani wali, wai me yasa kuna in kuna magana ba gane larabcin ku kamar na sauran mutanen, kuna lankusa larabci haka, ba ku fita straight haka, ku fada santa haka wanda kowa ma zai gane, amma sai kun dan kwana kwana haka, sai jumlan ya shiga nan ya fito ta nan. Ya ce in ba haka muka yi ba, bari da kawo su kan baki na mai kyau. Ya ce in ba haka muka yi ba, ba za mu batar da al'umma ba. Wallahi ransa musulmi ne, ga ta mota ta yanzu haka akwai. In ba haka muka yi ba, ba za mu batar da al'umma ba. To mu ba damu mu shine a dai kare ta Allah da bauta. Kai in ma sun fada ka, kai karka yarda, karka yarda sama na akwai mai shin ba Allah ba, zaka kafirta wallahi. Karka yarda akwai mai kasa an ba Allah ba, karka yarda.
Kai ɗin nan na Allah kaɗai ne kawai, ba na kowa ba ne. Kai na Allah ne, kai na Allah ne, kai na wane ne? Na Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji. Ba na kowa ba ne, na Allah ne kaɗai kawai tilo. Ni dai na Allah ne, ban san kuɗin ba. Ni dai na Allah ne. Amma kana karɓa hakkin Allah ka riƙe, aikin Allah ka karɓa ka riƙe, sunayen Allah gaba ɗaya fa ya ce sunayen Allah ka tankat nawa ne, siffar Allah ka tankat nawa ne, aikin Allah ka tankat nawa ne. To yi muka tambaya muna cewa, ah, wai ni kun ada da Allah da wani halittansa, ko kuma ba ku son shirka? Kuma ba ku son shirka Allah, amma kuna yi wa Allah shirka. Yanzu idan na ce da kai matanka na ni da kai ne, alkuran sai an ji mu. Kai ma ba ka son shirka, kana yi wa Allah shirka. Za a gane wannan yaren? Idan aka yi aure yau, ka yi aure kai yau, na ce bari in koya maka yadda ake a ɗaki mu yi musharaka da kai, za ka gane? Za mu rabu da kai lafiya? Za ka ɗauke da matsayin malami? Kai ma ba ka son shirka, kana yi wa Allah shirka. Daraba lakum masalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa takhafunahum ka khifatikum anfusakum kazalika nufassilu al-ayat liqaumin yaqilun. Allah ya ce yana buga muku misali karan kanku da kanku. Ba shi na buga misali yanzu ba, ana buga misalin kanku da kanku. Halakum mimma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum. Idan ka saya bawa ko baiwa, za ka yadda ku yi tarayya da shi cikin dukiyarka? Za ka yadda? Za ka yadda? Shi yasa a ƙarshen Allah ce wannan ana buga misali ga mai hankali ne, wanda bai hankali wallahi bai ganewa. A wata ya Allah ya ce daraballahu masalan rajulan fihi shuraka mutashakisun wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani masala alhamdulillah bal aktsaruhum la ya'lamun. Allah ya ce Allah yana buga muku misali ga wani rajulan, wani mutum bawa, fihi shuraka mutashakisun, da yawa suka taru suka siya wannan bawa, amma dukkan su 'yan sainawa ne. Bawa ne guda ɗaya aka siya, an yi tarayya mutum fudu biyar aka siya bawa ɗaya, amma kuma a cikin waɗannan guda fudu biyar da suka taru suka siya bawan nan, kowa fa sai nashi ne kawai. Shi ne ma'ana mutashakisun. Shi nan bawa ni misali in ce to na aike shi shagon, sai kuma magana sai nawa zai aiki, shi ma wannan sai nashi ne zai aiki, shi ma ya ce ni kuma alquran sai ya zo da nan gurin. Mutashakisun. Wannan kuma ya ce ni siyawa kawai zai yi nan gurin. Mutashakisun. Wannan kuma ya ce ni haka na aike shi, kuma kowa sai nashi ne zai zama lafiya. Shi ne misalin da aka ce ka karɓi hakkin Allah ka ba ma wani. Allah to shi ya buga misali a nan wajen, daraba Allahu masalan rajulan fihi shuraka mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul. Ga wani bawan kuma na mutum guda ɗaya nan tilo. Hal yastawiyani masalan, waɗannan guda biyu sa zuwa daidai? Wannan aiki mutum ɗaya yake yi, wannan aiki mutum biyar shida, kuma kowa daga cikin su sai nawa ne za yi, zai zama lafiya? Ka ce hakkin Allah ka karɓa ka ba wani kuma ya zama lafiya? Idan mu zo muna magana mayar wa Allah hakkinsa, ku ce ku yan fitina ne. Kai kuma ko kai da ka karɓi hakkin Allah kuma kai kuma dan me? Na ji mu yan fitina ne, kai kuma dan me? Zaman lafiya kenan. Wani sa'i ma abokin tare ma har aljanu, kai ma an ce da kai da aljanu kuna kama, alkuran sai kun faɗa da wani. In an ce da kai hancin ka irin na aljanu ne, wallahi ba za ka yadda ba. Kunnen ka na aljanu ne, ba za ka yadda ba, don ka san Allah ya kawo misali su ba su da kyau, ba za ka yadda ba. Amma za ku yi Allah abokin tare har cikin aljanu. Wa ja'alu lillahi shuraka al-jinn, shuraka al-jinn wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilmin. Abokin tare wani sai har da aljanu ake yi.
To kaga wannan chapter guda ɗaya ne. A kadaita Allah da bauta. Kar a yi wa kowa bauta. Kar ka yi wa kowa sallah. Kar ka yi wa kowa sujjada. Kar ka daga hannu ka kira sunan kowa sai Allah. Kar ka yanka ragonka na suna ko na layya ko na menene sai don Allah. Kar ka yi aikin hajji sai don Allah. Kowa da komai wanda ake suna da sunan bauta, ka bi danginka, ka bi iyayenka, ka yi musu ihsani, duk fa ba don su za ka yi ba fa, ka yi don Allah. Shine wannan bautan. Ka reta Allah cikin wannan gaba ɗaya, ka kubuta lahira. Kar ka sa kowa a ciki. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bizalika umirt wa ana awwalul muslimin. Kun karanta wannan a Qur'ani? Amma na ji wani waƙa kwana ne, salati Shehu Barhama, hayati Shehu Barhama, mamati Shehu Barhama. A mu Qur'ani da cewa ya damu, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati la li Barhama wala li Tijjani wala li Badawi wala li Nakshabandi wala li Khalluti wala li Garka Gandi wala wala wala, lillahi rabbil alamina la sharika lahu. Ba tarayya kowa cikin wannan sai Allah tilo. Ka cika baki da kumfa kana karba hakkin Allah, wai mu mun shiru mu kanka ka dinga karba kawai, wai kuma mun kwanta kabari lafiya. Kadiban wa rabbil Ka'aba, kadiban kadiban. Annabi yana zaune, mata suna waƙa a gidansa. Annabi yana zaune, mata suna waƙa a gidan annabi, suna raira mazaje, suna raira ubanninsu da suka yi shahada a aikin Badar, suna rairawa. Wai wata ta yi kuskure, tana rera waƙa sai ta ce wa fina nabiyun ya'lamu ma fi gadin. Tana karba hakkin Allah tana ba mu annabi. Tuni annabi ya kasa ta ya ce kai yi shiru, uskuti, yi shiru. Ba shine shiru ba, uskuti, yi shiru. Wa kuli ma kunti taqulina, ki fari duk kalma banda wannan. La ya'lamu ma fi gadin illa Allah, ba wanda san me za ya gobe sai Allah, in ji annabi. Tuni ya riƙe ta tana waƙa. Ba karɓan hakkin Allah a ba ma wani ai shiru. La yajuzu takhir bayani, takhirul bayani fi waqtil haja. Wannan chapter na ɗaya kenan. Mu dawo chapter na biyu, a karɓi hakkin annabi a bama mutane. Wane ne mai shar'anta maka addinin Allah? Wane ne mai kawo maka saƙon daga Allah? Wane ne mai koya maka sallah yadda Allah ya koyar? Wane ne mai koya maka azumi yadda Allah ya saukar? Wa zai koya maka Qur'ani yadda Allah ya aiko? Wane ne dan aikin Allah? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan kana furta kalmar shahada kana cewa wa anna Muhammadan Rasulullahi, ka yadda sallanka annabi ne ya koya maka, ba wani ba ne. Ka yi sallah irin yadda annabi ya koyar, ba wai ka yi sallah mana irin yadda kai kaso. Kenan yanzu kai ne dan saƙon, ba annabi ba ne. Kwarai, idan dai ha a Qur'ani babu ku yi sallah, a Qur'ani babu ku yi sallah, akwai. To wannan ku yi sallah wa zai koyar maka Qur'ani? Annabi ne. To bai koyar da sallan ba ne? Ya koyar. To ya aka yi saƙon sallah irin yadda annabi ya yi sallan, wannan saƙon babu a sallanka, me yasa? Sakon azumi kamar yadda annabi ya yi babu a irin ibadanka na azumi, me yasa? Ka dinga kaddarawa dukkan abin da kake bauta in ba annabi ne ya koyar da kai ba kana yi, wallahi shahadanka akwai tawaya a ciki. Allah ya kiyaye.
Kala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Ibn Taymiyyah yake cewa, fa inna tauhida an na'budu Allah wahda. Tauhidi shine mu bauta ma Allah shi kadai, mu kadaita Allah da bauta. Fala yud'a illa hu, wala yukhsha illa hu, wala yuttaka illa hu, wala yutawakkal illa alai, wala yakunu ad-dinu illa lahu, la li ahadi min al-khalq. Yace fala yud'a illa hu, kar a bauta kuma kar a roki kowa cikin komai sai Allah. Idan ka daga hannu, kar ka kira sunan kowa ka ce ya Allah. Fala yud'a, kar a kira kowa, illa huwa, sai Allah. Wala yukhsha illa hu, kar kana ibada kana khushu'i don wani sai don Allah kadai kawai. Kar kana tsoron kowa sai Allah kadai kawai. Kar kana dogaro da komai sai Allah kadai kawai. Kar kana kira ko kana bauta sai Allah kadai kawai. La li ahadi min al khalq, ba wani halitta wanda zaka masa bautan nan, babu shi. Malam ya ce, wa alla nattakhizal malaikata wan nabiyina arbaban. Wa alla nattakhizal malaikata wan nabiyina arbaban. Kar mu yadda muna riƙe mala'iku ko annabawa tamkar Allah. Kar kai haka. Akwai a Qur'ani wannan irin wannan aya. To idan akwai, malam ya ce, fa kaifa bil a'imma? To tayi na zan bautawa malamai, shugabanni, imamai, washuyukh da shaykhinai, wal ulama da malamai, wal muluk da shugabanni, wa gairihim, da ta yi na zan bauta musu? Bayan an ce mala'ika ma da annabawa kar ku riƙe su tamkar Allah. Mala'ikan ma an hana, annabawa ma an hana. La tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaban ayamurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. An hana mu, amma kuma mu zan muriki malami tamkar Allah, mu zan muriki sarki tamkar Allah, shehi tamkar Allah, imami tamkar Allah. Mala ya ce, war rasulu sallallahu alaihi wasallam huwal muballighu anillahi amrahu wa nahyahu. Annabi ne kadai kawai mai kawo sako daga Allah subhanahu wataala. Allah ya hana, Allah ya yi umarni, annabi ne kadai kawai mai kawo wannan saƙon. Fala yuta'u makhluqun ta'atan mutlaqatan illa hu. Ba wani mahaluki na zai masa biyayya, cikakkiyar biyayya, makauniyar biyayya, sai annabi kadai kawai. So da yawa yana faɗa a gurin karatu, duk wanda ba annabi ba idan ya sha kwana ta nan, ba mu shan kwana a dare wallahi, sai mun leko mu ga lungu tukuna ga mu sha kwana. Amma inda annabi na zai sha kwana, wallahi to ba ma 200 ba, 250 za mu sha kwana. Tafiyar mu din kenan. Fa iza ju'ila al-imam wa shaykhu ka'annahu ilahun yud'a ma'a maghibatin wa ba'da mamatihi wa yustaghasu bihi wa yutlabu minhu al-hawaij wa ta'a, innama hiya li shakhsin hadir ya'muru bima yuridu wa yanha amma yuridu. Wa kana al-mayyitu mushabbahan billahi ta'ala wal hayyu mushabbahan bi rasulillah, fayakhrujuna an haqiqati al-islam alladhi asluhu shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Inji Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Ya ce kar a riƙe malami tamkar Allah, kar a riƙe wani mahaluki tamkar Allah. Ana in an tashi kira sai a kira sunansa, in an tashi neman buƙata sai a nema daga gurinsa, yana raye ko bayan mutuwarsa. Idan aka tashi neman agaji, a neman agaji tare da a gurinsa, buƙata daga gurinsa. Wannan ba a yi mutum. Wani sai malam ya ce sai a ajiye malami idan yana raye a matsayin Allah, idan yana raye a matsayin annabi, idan baya raye a matsayin Allah. Idan yana raye shine mai shar'antawa, idan ya faɗa an gama komai. Matsayin wane ne wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan baya raye kuma a bauta masa, wannan matsayin wane ne? Allah. Duba Minhajus Sunna Juzu'i ta 3, shafi 290, 490. To wannan aikin Allah ne. Kul man rabbu samawati wal ardi kulillah kul afatakhastum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra kul hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi zulumatu wan nur am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhim qul illahu khaliqu kulli shay wa huwa al-wahidul qahhar. Idan kana so tauhidi ka ya samu gindin zama, ka riƙe abu biyu. Ɗaya, kar ka bauta ma kowa sai Allah. Na biyu, kar ka koyi bautan sai daga annabi. Ka gama komai. Wallahi musamman dan uwa, ka san me yara da mata idan suka fahimci tauhidi, yara da mata idan suka fahimci tauhidi, to lalle musulunci ta samu gindin zama daram dam. Na yi wani karatu kwanan a former WTC akan mata. Mutane suna cewa duniya gaba da gida biyu ne, rabi mata, rabi maza. Haka ne? Sannan kuma wannan rabi na maza, matan su suka haife su. Kaga kenan mata su ne duniya gaba ɗaya. To shi ko shaidan shi duniya yake yaka. Idan duniya yake yaka, to yana so ya kama inda idan ya kama duniya za ta gurfana. To shi ne ya dinga bibiyan mata, ya dinga bibiyan tauhidin mata, ya dinga bibiyan addinin mata, ya ga ya rusa mata. Idan ya rusa mata, an rusa komai wallahi. Mace ce wadda take da saurin ɗauka tauhidi a lokaci kaɗan sama da namiji wallahi. Mace ce idan ta yi nisa da karatu take saurin barin tauhidinta. Mace ce. A lokacin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, akwai wata yarinya karama ce, tauhidi ya ishe ta, tauhidi ya ishe ta, ta kwankwani tauhidi a makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar yana zagaya da daddare, yana duba gari, sai ya zo ya samu a wani gida wata mata tana wa ‘yarta wasici, tana umartan ‘yarta da ta kara wa nonon ruwa gobe a ci kasuwa, nonon ya yi yawa. Idan da shakare ɗaya ne, idan an kara ruwa ya zama shakare biyu, gobe a samu kuɗin shakare biyu. Tana umartan ‘yarta da wannan shawara ko umarni. Ita kuma ‘yar tauhidi ya kankame mata zuciya, tana cewa uwa mama, ai Umar ya hana a kara ruwa a kan nono, Umar ya hana a kara ruwa a kan nono. Sai take cewa ya ke ‘yata, ya ke ‘yata, ai yanzu Umar baya ganinki, kara ruwan kawai. Ya take cewa ai mama, inda Umar baya ganin mu, Allah Umar yana ganin mu. Yanzu wani ba aikin tauhidi ne ba, ba aikin tauhidi ne ba, ba shi ne ihsani ba, an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ba shi ne ba. Sai na Umar yayi makin din gidan, washe gari ya tattara 'ya'yansa, ya ce wane ne yake son masa aure? Wane na ciki ku yake son na yi masa aure? Asim ya ce ni na so a mun aure yanzu. Ya ce ka je gidan wani, akwai wani gida kaza guri kaza, ka je ka ga 'yar gidan, in ta yi maka na aurar maka da ita, ko na aurar maka da ita. Ya ce baba sai na je na duba ba, in dai zabin ka ne na karɓa. Wannan wanda aka haifa aka aurar, wacce take wa mamata nasiha cewa in ma Umar baya gani, Allah Umar yana gani. A sosonta aka samu Umar ibn Abdulaziz. Kaga anan yarinya ce karama, amma ga tauhidi, Don akwai tauhidi ta zama mamar masu tauhidi, ta kuma inganta rayuwar gidansu wajen cin haramun. Kaga shine mace ita na da tauhidi, to an gama komai. A littafin Allimu Auladakum Ahlakar Rasul na Muhammad Siddiq Minshawi ya kawo, akwai wata ita ma ta kwankwaɗi tauhidi, ta karanta tauhidi, mata ce a gidan mijinta, amma suna halin kakani kayi, abinci da kyar, abin sha da kyar, amma lalle akwai tauhidi. To sai take gaya mijinta, zaman kan nan a gida bai dafa abinci, kamata ya ka fita ka dan zagaya ko za samu wani abu a ci abinci. Sai ya ce to ba laifi. Yana fita harami ya yi suntuwa a harami, dinari 100 ya yi suntuwa, dinari 100 a cikin harami ya yi suntuwa. Yana samun suntuwa kawai ya sha kwana ya koma gida. Matan ta ce, ya daga fitanka kawai dinari 100, daga fitanka, ko sadaka aka baka? Ba sadaka ba ne. To me suntuwa na a harami, ina zuwa a ajiye kawai a kasa na ɗauka. Kaga yanzu inda ba ta tauhidi, cewa ai da mana gaya maka zaman ka ba zai dafa miya ba, ka fita ka ga irin shi ba, da haka za faɗa. Amma ita akwai tauhidi, ta ce a'a, ban da wannan, wannan na haramun ne, don na ji annabi ya ce suntuwa harami haramun ne, suntuwa cikin harami haramun ne, wannan ba za mu ci abinci da shi ba, a ji a kawo halal. Ya koma ya zo harami yana neman mai wannan kuɗin. Yana zuwa harami sai ya tarda wani yana shela, yana cewa, ya ku jama'a, idan akwai wanda ya sinci kuɗi dinari a cikin jan kyalle, to nawa ne. Yana wannan shelan sai shi magashi ya zo ya ce, kai ne kana shela ka ce ka jefar da kudinka? Eh. A cikin jan kyalle ba? Eh. Nawa? Dinari 100. Eh, ni ne na ɗauka, kuma gashi na a nan. Sai ya ce to riƙe dinarin 100n nan. Sai ya cire a jusa 900, ya ce kara wannan 900 a cikin 100n, ya zama nawa? Ya zama nawa? 1000. Wannan dinari guda 1000 ya zama mallakan ka, ka riƙe. Wani ne ban san shi ba, daga garin Yaman, ya zo ya same ni, ya ban wannan assignment, ya ce ka jefar da kuɗi a cikin harami, duk wanda ya sinci ya kuma mayar da kuɗin ko ya nemi mai kuɗin, wannan mutum ne mai imani, a kara masa wannan 900 a bashi domin ya tafi da shi. Yanzu ka duba, ya guji haramun, ya zo da halal tubutub dalilin matar. Kaga mace in ta karanci tauhidi, an gama komai. Sannan na uku, Muhammad Hassan yake kawo labari akan wata ita ta karanci tauhidi mai kyau. Su ma talakawa ne, suna rayuwa cikin talauci. Allah ya jarrabe ta, mijin da yake kawo abincin ma ya yi kuskure a hanya, aka kamo shi, aka kulle shi a sijin, aka kai shi prison, aka kulle shi. Ga ba abinci mai kyau, ba abin sha mai kyau. A haka ma 'yarsu guda ɗaya tak mai shekara 7 ta rashin lafiya, hannu rai a hannun Allah da ake faɗa. Wannan matai ana yin dare da daddare, ba to ba kuɗin magani, kuɗin amuca babu, balle kuɗin magani. Sai ta tashi tana raka'a biyu, tana gaya ma Allah damuwanta. Ta san ina za ta kai kukanta, wato inna ma ashku basi wa huzni ila Allah. Ta tashi tana yin sallah raka'a biyu, sai wani ya kwankwasa ƙofa. Akwai babanta a gidan. Baban ya tashi ya je ya buɗe ƙofa, ya ga likita da kayan likita a sai. Sai ka tambaya, nan ne gidan mara lafiya, yarinya ƙaramar mara lafiya nan ne? Su ba su kira likitan ba. Mara lafiyan a nan ne? Suka ce, eh, ga tana kwance. Ya zo ya shiga ya duba ta.
Tini ya sa drip, tini ya sa allura. Ita kuma sai ta gama sallah ta sai tana kallon ikon Allah, to shi wannan waya turo shi ne. Bayan ya yi treating ya gama komai, sai ya sa bakin hanya yana jira. Ya ce ku sallame ni ma, za ta tafi da wuri fa. Ha, a sallame shi kuma. Ta ce kace me? Ta ku sallame ni mana. A wannan tsakiyar dare ku kira mutum, in ba kawai na to sa muku ina zuwa ne ma. Tsakiyar dare ana kira mutum ne? Da tsakiyar dare na zuwa muku, ku zo kuna bata lokaci. Da Allah ku sallame ni, zan tafi. Ta ce ni yanzu ba ma sallama ba ne, zuwan kan ma da kansa ina mamakin zuwan kan nan. Wa ya kira ka? Zuwan kama muna mamaki. Ha, kuna mamakin kira na? Sai ce ba nan ne gidan nan ba kaza ba? Ya ce nan ne. Ba gashi lambar gidan ba? Eh, nan ne. Ha, ku yanzu ku buga waya ku ce wai waya kira ni? Kai kun ga wani ku biya ni kuɗi. Suka ce, ta ce bari in ga maka gaskiya, wallahi ba muka kira ka ba, ba muka kira ka ba. Na ɗaya. Na biyu, wannan yarinya da kake gani yanzu, ni ne mahaifiyarta. Kwandala abinci makai da kyar ne, balle magani. Baban yarinyar nan an rufe shi a sijin. Yanzu mu kuma mu ma kawai kaya kaya ne. E kada magana wannan kuɗi da ka lissafa mana magani, yana za mu samu mu baka? Ashe gidan bene ne, gidan bene ne. Akwai 'yan saman su suka kira likitan ashe, kuma 'yan sama masu kuɗi ne su, sun bar adiresin wannan gidan ne. Suna surutu sai suka je suka sauka. A yawa muna wai kira ka yi, ka zo ka kalla yarinyar namu. Sai likitan ya sai ramu ya ji labarin ga wanda halin da suke ciki, abincin wadagiyar mijin ma an kulle, kaza kaza. Sai ya ce to wannan ikon Allah ne, wannan ikon Allah ne, to ku jira ni ina zuwa. Sai da ya shiga ya tiritina waɗancan, ya dawo ya ce na ji kukanki, wannan kuɗin da na yi masa, na yi wa yarinya na magani, na yafe muku. Sannan kuma bugu da kari, har kafin mijin naki a sako shi, na yi muku alkawarin cin ku da shan ku kullum har a sako shi. Kaga yanzu duk wannan aikin Allah ne. Wannan matar ta tashi ta yi raka, ta tashi tana sallah, tana gaya ma Allah kukanta. Allah ya koro a wannan lokacin mai yi wa wannan magani, sannan kuma bugu da kari wanda zai taimaka musu cikin wannan rayuwa suke ciki. Wannan shine maganin tauhidi. In har kina da tauhidi cikakkiya, tatacciya, ingantacciya, wallahi ba ki wahala a duniyar rayuwa, ba ki ba wahala. Abin da zan rufe a kai shine, har yanzu idan mace tana da tauhidi, za ta nisantar da gidan gaba ɗaya, ma'ana za ta sa 'yan gidan gaba da nutsuwa, iyayen nutsuwa, mijin nutsuwa, yaran ma nutsuwa, in har tana da tauhidi kenan. Malamai suna hikaito ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, waja'atuhu idahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita lana. Wannan kalmar nan, ja'atuhu idahuma tamshi ala istihya, kalmar nan aka ce Qur'ani kacankat babu inda Allah ya siffanta maza da wani abun yabo wanda bai siffanta mata da shi ba, babu shi. Dukka idan sittin babu. Duk inda aka ambaci mace da namiji kai da wani abu na falala, to da kamashin din mace a ciki. Sai guri guda ne tak Allah ya jinjina wa mata banda maza ciki, kuma gurin jigo ne na tauhidi shi ma. Ka duba, innal muslimina Wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wal dhakirina Allah kathiran wal dhakirat. Kaga duk inda aka ambaci namiji da wani abu, to da macen a gurin. Akwai ma wata aya: muslimatin, muminatin, kanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin. Kaga wani sifa ce guda takwas ba? To wannan ma akwai na maza, sun yi tarayya: at-ta'ibuna, al'abiduna, alhamiduna, sa'ihuna, raki'una, sajiduna, al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkari wal hafizuna li hududillah. Wannan gaba ɗaya mata da maza sun yi tarayya ciki. Amma daga Qur'ani kakaf nan ne guda ɗaya tak wanda aka siffanta mata banda maza gurin, shine da farin Allah da yake faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Wani malam ya ce Allah bai siffanta wannan yarinya ba da santa, tana da sai kaza, tana da haske kaza, kaza da kaza, ba abun da aka siffanta sai mene? Alhaya. Menene alhaya? Bala kunya, kunya. Fajaru idan tamshi ala istihya, kunya. Kaga annabi ya ce alhaya'u shu'batun min al-imani, wani jigo ne na imani. Kaga tauhidi ya shafi tauhidi. Amma ba inda aka sifanta maza da wannan kunya sai mata a Qur'ani. Kuma kunya yana daga jigon tauhidi, yana daga jigon tauhidi. Duk wacce ba ta da kunya ta rasa wani abu daga menene? Tauhidinta. Wallahi ta rasa wani abu daga tauhidinta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya inganta mana tauhidinmu, ya inganta mana tauhidinmu. Ya Allah, ka inganta mana tauhidinmu yadda wani abin da zai fusata ka ba zai shiga cikin addininmu ba. Dukkan abin da Allah baka shar'anta shi ba addini, ya Allah, kada shiga cikin addininmu. Duk abin da annabi ka bai shar'anta ba, ya Allah, kada shiga cikin tafiya mu na addini. Duk abin da kuma yana yadda da kai, ya Allah, cikin addini mu, ka ba mu sabati a kai, ka koyar da mu, ka mu ikon makalkalewa wannan abun, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda daga cikinmu, ya Allah, ka san tafiyarsu ba daga yadda kake so ba, ba yadda kuma ka tsara ba, ba yadda annabi ya koyar ba, ya Allah, ka ganar da su, ka ganar da su, ya Allah, daidai su zo mu bi mu tafi. Ya Allah, muna roƙo ka zaunar da gare mu cikin koshin lafiya. Dukkan wanda ke nufata mu da sharri ko makirci, in mai ganewa ne, ya Allah, ka ganar da shi. In ba mai ganewa ba ne, ya Allah, ka sa shamaki tsakanin mu da su. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.